Assalamu alaikum Mr. Bola Ahmed Tinubu. Ba ka gani 'yan Najeriya suna shiga cikin wani mawuyacin hali sakamakon takurawar da kake masu a wannan rayuwar? Ya kamata ka sassauta masu, saboda ka ga komai yanzu ya sassauya. Ya kamata a ce ana jin daɗin mulkin ka, Mr. Bola Ahmed Tinubu. Kana gani yanzu abincin da mutane za su ci ma yanzu ya gagare su, Mr. Bola Ahmed Tinubu, a tausaya masu. So yanzu wani ƙuduri kake da shi?
Burina guda ɗaya ne, na matso kuɗin taliyata daga jikin mutane, saboda taya ni fa ɗan kasuwa ne, taya zan zo in narka kuɗaɗe na masu yawa kuma a ce ba zan cire ba? Don haka ni taliyata da abubuwan da aka ci man nake so in dawo da su. So sai nan dai da shekara 3 ko da ɗan Najeriya zai fara jin daɗi, amma so nake in fara matso kuɗaɗe.
Na ka gane ba, amma Mr. Bola Ahmed Tinubu, wannan abin ai ba adalci ba ne ba. Mutane sun zaɓe ka saboda yaƙinin za ka yi masa aiki ko za ka yi masa adalci, Mr. Bola Ahmed Tinubu.
Gaskiya ni ba wani tausayin da zan yi, saboda ni ka gani nan mugu ne na ƙarshe.
Gaskiya Mr. Bola Ahmed Tinubu, ban tunanin haka daga bakinka ba. Tausaya ka yi wa talakawa adalci ko za su samu abubuwan da za su riƙa ci suna sawa bakinsu. Kuma Mr. Bola Ahmed Tinubu, ba ka ganin kana cikin barazanar juyin mulki a wannan lokacin saboda yanayin yadda abubuwa suka caccanza?